Babu amo babu labari. Sama da makonni 2 kenan babu labarin ɗan jaridar nan mai suna Serge Mathurin Ado, mazaunin jamhuriyar Nijar, tun bayan da ya bar gidansa don amsa gayyatar jami'an tsaro. Ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire Mathurin Ado na zaune a jamhuriyar Nijar sama da shekara 20, har ma ya mallaki takardar shaidar zama ɗan ƙasa a Nijar ɗin. Mai ɗakin ɗan jaridar da ba ambaci sunanta ba ta sanar ma duniya ɓatan daban da mijin nata yayi, wanda yake aiki da kafar yaɗa labaran Canal Trois a birnin Yamai, kuma wakilin BBC na sashen wasanni. Matar ta Serge Mathurin Ado ta ce rabon da ta yi ido biyu da mijin nata ko jin muryarsa tun ranar Asabar ta 31 ga watan Agustan da ya gabata, lokacin da ya kira ta yake sanar da ita cewa zai je ofishin 'yan sandan farin kaya masu binciken manyan laifuka wato feji domin amsa gayyatar da aka yi masa. Daga wannan rana ta ce ba su ƙara jin ɗuriyarsa ba, domin idan an buga wayarsa ma ba a samu. Kuma da ta je ofishin 'yan sanda ma sun ce mata ba su da masaniya akan ɓatan shi, domin kuwa su ba su suka kira shi ba. Haka zalika ta ce sun zagaya ofisoshin jami'an tsaron birnin Yamai amma duk babu amo babu labarin sa daga shi har motarsa. Sai dai wani abin da ya bawa mutane mamaki shine ana shaidar ɗan jaridar kan rashin yin wani abu da ya ci karo da tafiyar mulkin sojoji. To amma sai dai wasu 'yan ƙasar, musamman masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam da demokuraɗiyya, har ma da waɗansu ƙungiyoyin kare haƙƙin 'yan jarida a Nijar, na zargin gwamnatin mulkin sojan ƙasar da hannu a cikin ɓatan da ɗan jaridar ya yi, domin kuwa a cewar su irin haka ce ta faru ga fitacciyar 'yar jaridar nan da ta yi suna a shafukan sada zumunta na zamani, wato Samira Sabo, wacce ita ma a watannin da suka gabata aka kama ta, inda waɗansu mutane da suka yi ikirarin su jami'an tsaro ne suka je har inda take suka tafi da ita. Amma daga bisani aka zagaye kafatanin ofisoshin jami'an tsaron birnin Yamai ba a ganta ba, har sai bayan an kwashe kusan mako guda sannan aka sako ta daga hannun wata hukumar tattara bayanan sirri da ake kira da DGSA. Samira da ta yi ƙaurin suna wajen caccakar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Yusufu Muhammadu, ko da yake bayan juyin mulki ma ta taɓa yin wata magana akan sojojin da ake zargin ita ce bata yi musu daɗi ba har ta kai ga suka kama ta. Ko baya ga Samirar ma akwai wasu 'yan jarida guda biyu da suka haɗa da Usman Tudu da Usmana Idrisa Maiga da hukumomin mulkin soja suka taɓa kamawa, kuma a yanzu haka shi Usman Tudu yana gidan yari, yayin da shi kuwa Usmana Idrisa Maiga yake ƙarƙashin sakin talala a yanzu haka. Hukumomin mulkin sojan Nijar ɗin dai daman sun dakatar da aikin waɗansu kafafen yaɗa labaran ƙetaren. Hakan ce ma yasa waɗansu suka canza salon aikin wakilansu a cikin ƙasar, yayin da waɗansu kuwa suka ma janye wakilansu kwata-kwata daga ƙasar sakamakon barazanar da suke fuskanta. A yanzu dai ƙungiyoyi da 'yan fafutuka suna ta kiraye-kiraye ga hukumomin mulkin sojan ƙasar da ta fito ta yi wa jama'a bayanin inda suka kai wannan ɗan jarida idan su suka kama shi. Idan kuma ba su ba ne ba, to su gaggauta ɗaukan matakan bincika gano inda yake. Shin menene ra'ayinku a game da halin rashin tabbas da aikin jarida ke neman faɗawa a ƙasar Nijar? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.